Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Fatin Jidda na marubuciya Momin Irfan, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙarar. Fati kuwa tana hango su ta ce dole Abban Arif in ga bai da niyyar ƙara aure. Alhalin ƙa'idar gidansu daga mai mata uku sai huɗu. Shi ko an yi an ya ƙara ya ƙi. Har suna jifan antina da mugayen kalamai wai ta asirce shi. Ashe soyayya take zuba masa da shagwaɓa, ga kuma ladabi da biyayya. Uwa uba ga iya girki da tsafta. Yaushe ko zai yi marmarin ƙaro aure? Bai san wacce zai aura ba. Ajiyar zuciya Fati ta ce Allah ya bar ku tare ya kare ku daga sharrin maƙiya. Juyawa ta ta koma cikin ɗakinta don ɗauko wayarta da ke ta faman ruri. Dubawa ta yi ta ga Umar ne. Yaushe muka gama wayar? Ta faɗa a cikin zuciyarta. Ɗauka ta yi ta sallama. Na gina amsa sallamar da ba za ki ɗau wayar ba kenan. Ina damun ki ko? Please ka daina cewa haka, ya za a yi na ce kana damuna? Ka fi ƙarfin haka a wurina, ba na kusa da wayar ne kawai. Kin tashi lafiya? Ɗazu ba mu gaisa ba. Lafiya ƙalau, ya kake? Ina nan kamar yadda kike, ina fatan kin yi breakfast. Kawai ta ce mai kin yi shiru, faɗa min abin da kika ci. Kamar za ta kuka ta ce ni ba abin da na ci, kuma yunwa nake ji. Sosai hankalin Umar ya tashi, ya ma rasa me zai ce mata. Tsaya, me yasa har yanzu baki ci abinci ba? Kina son ulcer ta kama ki ne? Please ki daina wasa da abinci, ki je ki ci yanzu, ina jiran ki, kin ji? Magana yake amma duk ya biya ruɗe. Ni ba zan ci ba, cewar Fati. Me yasa? Duk abin da Anty Faiza ta yi mata sai da ta kwashe ta faɗa wa Umar. Sosai abin ya bashi dariya amma ya san rigimar Fati ce. Ya ce bar antin nan, yau ta ɓata mana rai. Me kike son ki ci na je na siyo miki? Ayya, ka yi haƙuri, ba kowane abincin restaurant nake ci ba. Ka bar shi kawai. A'a, na ƙi na bar shi, bari na dafo miki sai na kawo miki. Kar fa ki ci komai, zan kawo miki delicious girki na. Ki ji ko na iya girki? Sosai maganar shi ta bata dariya ta ce ina kai ina iya girki, ai girki sai mata. Oh, haka kika ce? Ai ko zan baki mamaki, ba na awa ɗaya kawai za ki sha mamaki. Katse wayar yayi, ita kuwa Fati har ga Allah ta ɗau abin da wasa. Jafar kuwa kasancewar yana kusa da Umar ya ce tashin hankali, yau akwai babban aiki a gidan nan. Oga fa ya faɗa makauniyar soyayya. Yau zan ga girkin 'yan maza a gidan nan. Sosai abin ya ba Jafar mamaki da dariya. Yau oga ne zai shiga kicin da kanshi. Ba ma shi zai girka ma kanshi ba, mace zai ma. Juyawar da Umar zai yi ya ga Jafar na ta faman sinƙe dariya. Haɗe rai yayi kamar yana filin daga ya ce Jafar, ka je ka siyo min kayan miya yanzu. Jafar ya kasa danne dariyarsa haka ya sake ta. Ya ce oga, ai akwai sauran kayan miya wanda kuka ya siyo ran nan. Ko na zo na taya ka girkin ne? Nannaɗe hannun rigarsa ya ce ban sa ka ba. Ya shiga kicin. Jafar ya daɗe yana mamakin yau ogansa ne da soyayya. Allah ya sa ta zame masa ta gari. Allah ya sa ta wanke masa baƙin cikin da ya yi shekaru a cikin zuciyarsa. Allah ya sa kuma tana son shi kamar yadda yake son ta. Addu'o'i sosai Jafar yake ta jero wa ogansa. Umar kuwa a cikin minti 30 ya gama haɗa mata breakfast. Ƙamshi ne kawai ke tashi a kicin ɗin. Indomie ya dafa mata sai ƙwai da wani haɗin shayi mai ɗan banzan daɗi da ƙara lafiya. Buɗe cikin firij ya ɗauko mata kek sannan ya saka a basket. Sannan ya koma ɗaki ya wanka ya shirya ya fito. Kallon Jafar ya ce bari na je na dawo. A dawo lafiya, ya ce mishi. Tuƙi yake cike da annashuwa sai da ya zo daidai bakin gate ɗin gidan su Fa'iza sannan ya ɗau waya ya kira ta. Ya ce hello, ki fito, ina ƙofar gida. Fati dai bata yadda cewar ya zo ba amma ta ce bari na leƙa dai in gani. Hijab mai hannu ta zura ta saka takalmanta ta fita. Tana buɗe ƙofar gidan sai ta ga Umar a cikin mota. Sosai ta yi mamakin ganinsa don ita a iya saninta bai san gidan da take ba. Waya ya ɗauka ya kira ta ya ce mata ki ƙaraso mana. Ba musu ta ƙarasa wurin motar ta buɗe ta shiga cikin motar. Murmushi ta sakar mishi wanda ya kashe shi sosai.
Dan gani ya ta ƙara kyau duk da dai ba kwalliya a fuskarta. Fuskarta cike da annuri, ita kanta bata san me yasa hakan ba. Gaishe shi ta kanta a ƙasa, shi ma ya amsa, kallonta yake cikin kulawa da ƙauna. Ya ce mata, kin ci abinci kuwa? Kanta a ƙasa ta girgiza masa kai. Magana za ki yi min? A'a, har yanzu ban ci ba, amma yanzu nake son na je na dafa ko indomie ce. Umar ya ce, ya muka yi da ke? Fati ta ce, uhum, na san baka iya girki ba kuma bana so na sa wanda ya girme ni aiki shi ya sa. Umar dariya ya ce, ba wani nan. Kika sa antinmu aiki har da haɗa breakfast, daga ƙarshe ma kika ƙi ci? Fati ta saurin katse da cewa, no, ai ba ita ta haɗa ba, 'yar aiki ce fa ta yi. Ai da ita ce da tuni na sauko na taya ta. Na ji, cewar Umar. Miƙa hannunsa ya bayan mota ya ɗauko basket. Ɗora mata basket ɗin ya akan cinyarta ya ce mata, ga breakfast ɗinki nan. Ina so ki cinye shi tas. Ba na so ki bar min komai. Zaro idanuwa Fati ta ce, wannan uban kayan zan iya cinyewa? Wallahi ka san ba zan iya ba. Limshe idanuwansa ya ce, tabbas sai kin cinye mini shi du. Fati ta ce, na ji, amma ina ka samo min wannan kayan? Umar kallon ta yayi irin kallon kin raina min wayo ma. Ya ce mata, ya za ki ce a ina na samo miki kayan nan? Kin manta na ce miki ni da kaina zan shiga kicin na haɗo wa ƙawata breakfast? Serious, ni na girka miki. Ina fata za ki cika min tumbinki da abincin. Zumburo baki ta ce, ni dai wallahi ban da tumbi. Kallon ta kawai Umar yake don kuwa abin da ta yi ya yi mishi kyau matuƙa. Kallonsa sai ta ga ita yake kallo, ɗaga masa gira ta ce, wannan kallon fa. Murmushi ya ce mata, Fati, ana faɗa miki kina da kyau kuwa? Wani irin kallo ta yi masa wanda ya kusan tafiya da shi. Ta ce, so kake kawai ka zage ni, amma kai kanka ka san ka fi ni kyau nesa ba kusa ba. Fati kenan, wallahi kina da kyan da ba kowace mace ke da shi ba. Kafin a samu mace mai kyanki sai an tara mata 1000, da ƙyar za a samu mace guda mai irin kyanki. To, na ji kuma na gode, bari na je na karya dan ciki na sai ƙugu yake. Kallon ta Umar ya ce, ni ma fa ban ci ba, tare na yo mana girkin, na san idan ina kusa da ke sai na fi ci na ƙoshi. Kallonsa Fati ta ce, kana nufin baka karya ba kai ma? Murmushi Umar ya ce, mamaki kike? Wallahi ban karya ba, tunda kika ce baki karya ba sai na ji bana son cin abincin. Sai na ga kin ƙoshi tukun. Murmushi ta wanda ya ƙara bayyana kyanta ta ce, bari na je ɗakin baƙi na gyara. Ina tunanin ya yi ƙura tunda ba a shiga. Tana ƙoƙarin fita Umar ya riƙo hannunta, kallon hannun kawai ta yi. Ya yi saurin sakinta ya ce, I'm sorry. Dama magana zan miki, why not mu je kawai in ya so na taya ki aikin. Tunda na ga kin gaji kar na sa ki aiki. Fati ta ce, okay, shikenan mu je. Za ta ɗauko basket ɗin ya ce ta bar shi, shi zai ɗauka. A harabar gidan ya tsaya, ita kuma ta shiga ciki don ɗauko key ɗin. Tsintsiya da mofa ta ɗauko. Ta ce, to friend, mu je ko? Tafiya suke har suka isa ɗakin, saka key ta ta shiga ɗakin ta ce mai, bismillah shigo. Umar ya ce, gaskiya kan ba datti. Yanzu to ke za ki yi shara, ni kuma sai na yi mopping ko? Fati ta ce, hakan ma ya yi, bari na fara ko? Cire hijabin da ta rataye sama ta rataye shi. Sam ta manta da irin kayan da ke jikinta ta fara shara. Sam Umar bai kula ba kasancewar yana danna wayarsa. Ɗagowa ya ganta da sauri ya rintsa idanuwansa, a zuciyarsa ya ce, wannan yarinya tana neman ta kai ni bango fa. A hankali ya kira sunanta kamar mai raɗa ya ce, Fatima. Sosai sunan ya bugi kunnen Fati, ta waigo ta ce, na'am. Ya dai na ji voice ɗin taka ta canja, ko baka da lafiya? Dakewa Umar ya ce, ƙalau nake. Ya kamata ki sa hijab ɗinki. Kallon jikinta ta ga atamfa ce amma fa sun matse ta sosai. Idan ma ta tsuguna har ƙirjinta ana gani. Ga shi dama akwai ta da hips, da ta tsuguna sai sun fito sosai. Sai ta ce mai, but friend, ka san hijabi ɗin yana da girma, ba zan ji daɗin aiki da shi ba. Ba zan ji daɗin aiki da shi ba wallahi, na kusan gama, idan na gama sai na saka ko? Sai ta ci gaba da aikinta don ko ita har ga Allah bata kawo komai a ranta ba. A ganinta ta sha fita da kayan da suka ci uwar wannan a fitsara. Umar ya ga Fati bata damu ba, kawai ya tashi ya ɗauko hijab ɗin.
Fati bata san wainar da ake toyawa ba saboda shararta kawai take hankalinta kwance. Ji tai kawai an ɗago ta za ta yi magana kawai sai ta shiru saboda ganin yanayinsa da ta yi ba wasa. Hijab ɗin ya saka mata ya ce, Ga ki da ɗan banzan rauni amma kin iya ga ki da ɗan banzan rauni amma kin iya shiga ta banza. Mamaki ne ƙarara a fuskar Fati, a cikin zuciyarta kuwa ta ce, "Oh my God, Allah ka fitar da ni." Sosai ta tsorata da lamarin Umar. Umar kuwa lura da yanayinta ya yi, riƙo hannunta ya yi ya aje ta akan kujera. Ya ɗau tsintsiyar ya ci gaba da sharar. Yana gamawa ya yi mopping sannan ya ɗauko ƙatuwar darduma ya shimfiɗa. Jera komai ya yi a mazauninsa sannan ya je inda Fati take. Tana nan a inda ya bar ta. Riƙo hannunta ya zaunar da ita a ƙasa sannan ya zauna shi ma. Zuba mata abincin ya ɗauko cokali zai fara bata. Ta yi saurin kau da kanta gefe ta ce, "Ka bar shi, zan iya ci ai." Kallonta ya babu wasa a fuskarsa ya ce, "Ba na son musu Fatima, kin ji?" Fati kuwa a cikin zuciyar ta ce, "Ikon Allah." Ɗibo abincin ya yi kai saitin bakinta, ba ta da zaɓi haka ta buɗe ya ta bata har sai da ta ji ta ƙoshi. Sannan ta kawar da kanta. Umar kallonta ya ce, "Ya dai? Kar ki ce min kin ƙoshi." Yago tissue tai tana goge gefen bakinta. Ta yi narai-narai da idanuwa ta ce, "Please friend, na ƙoshi, don Allah kar ka ce na ƙara." Ta so ta ba Umar dariya sai ya dake ya ce, "Na ji, bari in ci ni ma." Har ya kai spoon ɗaya sai ya tuna bari ya tsokani Fati. Miƙa mata cokalin ya ce, "Oya, ni ma ciyar da ni." Zaro idanuwa ta ce, "Me?" Ya ce mata, "Abin da kika ji. Na Allah mu daina haka, ba na so." Miƙewa ya je ya kulle ƙofar ya zare key ɗin sannan ya dawo ya ce mata, "Wallahi sai kin ciyar da ni ko mu kwana a nan. An faɗa miki a banza ni ma na ciyar da ke?" Kallonsa kawai Fati ta ido cikin ido, a zuciyarta kuwa ta ce, "Guy ɗin nan ya yi nisa, ba zai taɓa gane gaskiya ba. Ban san a wace irin mace ya ɗauke ni ba, amma na san abin da zan mai har mu rabu ta arziki." Murmushi ta mai wanda bai kai zuci ba ta ce, "Akan wannan kuma shine har da rufe min ƙofa? Zauna mana, abin bai kai ga haka ba." Zaunar da shi ta cire hijabi ɗinta, abin ya ba Umar mamaki sai ya dake. "Bari na ga gudun ruwanta. Sannan a nan ne zan gane wace ce ita." Ajiye cokalin ta ɗebo abincin a hannunta ta yi saitin bakin shi da abincin. Wani irin kallo ta mai ta ce, "Buɗe bakin mana." Yanayin yadda take yi kamar wata tsohuwar karuwa. Umar kuwa kishi ne ya turnuƙe sa don gani yake haka take ma sauran mazan ma. Idanunsa tuni suka sauya kala. Kukan kura ya shaƙo wuyanta faɗi yake, "Sai kin faɗa min uban wa da wa kika taɓa yi wa irin wannan ciyarwa. Wallahi ko ki faɗa min ko na kashe ki a wurin nan kuma na kashe banza. Fatima, ki faɗa min da wa da wa kika taɓa bawa jikinki. Wallahi yau sai kin faɗa mini. Ke kin san irin kishi na kuwa? Wallahi zan iya hallaka kowa a kanki." Fati kuwa gani ta ba sarki sai Allah, don kuwa shaƙa ya mata ba ta wasa ba. Da ƙyar ta samu ta kwaci kanta, sosai take jin shaƙar a jikinta. Haki kawai take, idanuwanta sun sauya kala ba kaɗan ba. Da ƙyar take magana ta ce, "Na tsane ka, na tsane ka. Kuma sannan ka ƙyale ni, ka fitar daga ɗakin nan, ka fitar daga gidan nan gaba ɗaya, ba na son ƙara ganin ka. Kar ka ƙara shigowa rayuwata." Haɗa hannuwanta ta yi alamun neman gafara ta ce, "Please ka fita tun kafin na sa a yi min waje da kai. Ba na ƙaunar ganin ka." Ta faɗa tana kuka mai ban tausayi. Durƙushewa ƙasa ta yi ta kafa kanta a ƙasa tana kuka sosai, muryarta ta dishashe. A hankali take faɗin, "Tunda nake a rayuwata babu wanda ya taɓa cin zarafina irin ka. Ka min ƙazafi, ka maida ni mazinaciya. Ka je kai da Allah, ba zan yafe maka ba. Wallahi na yi da na sanin saninka a rayuwata. Ban damu da dole sai ka san gaskiyar rayuwata ba. Har ga Allah na riga na faɗa maka komai game da rayuwata. Amma ka ƙi yadda. Zuciyarka na kitsa maka komai a kaina. Ko da yake ni na ja ma kaina da na killace kaina. Ai da baka isa kai min wannan cin mutuncin ba. Amma ka sani ni da kai sai Allah ya yi mana hijabi a ranar gobe kiyama. Da ƙyar ta tashi ta ɗauko hijabi ɗinta ta ce, "In ba damuwa ka zo ka buɗe min ƙofa na fita." Sosai jikin Umar ya sanyi, tabbas ya san bai kyauta mata ba, kuma ya ɓata mata rai matuƙa. Me zai faɗa mata ta yarda da shi? Umar ya ce, "Fati, dan Da sauri Fati ta dakatar da shi ta hanyar cewa, kar ka ɓata yawun bakinka a kaina, kuma ni ba dogon zance na ce mu ja ba, kawai cewa ne ka buɗe min ɗaki zan fita. Umar matsowa ya kusa da Fati ta saurin matsawa da baya. Ka bar ni na fita don Allah, ba don halina ba. Umar bai saurare ta ba har sai da ya cin mata. Umar ya fara ba Fati tsoro don gani take yi zai iya ruguza mata rayuwa. Dan Allah ka daina, dan Allah ka daina, kar ka zo, kar ka zo inda nake. Zuciyar Umar kuwa ba ta ji ba ta gani, nan kuwa wutar ƙaunarta ne ke ta ruruwa a kowane gaɓoɓinsa. Rungume ta ya yi, ya mata magana a kunne ce, don Allah ki yi haƙuri. Ban san lokacin da na furta kalmomin nan a gare ki ba. Ina kishin ki Fati yadda ba kya tsammani. Ki yarda da ni. Ba na cikin irin mazan da kike tunanin ɓata rayuwar 'yan mata, ko da kuwa da yardarsu ne. Ina son na faɗa miki wani abu. I love you Fatima. Kalma ce mai matuƙar tsada a gare ni, kalmar da ba zan taɓa faɗa wa wata 'ya mace ba. Please ki fahimce ni. Son ki ne ya ja min haka. Ina son ki sosai, ki gafarce ni. Ina fatan za ki yafe min. Tunda Umar ya furta Fatima kalmar so, ƙwaƙwalwarta ta daina aiki. A cikin zuciyarta faɗi take yi, yana so na saboda me? Me yasa rayuwar za ta zo min a haka ne? Me yasa? A hankali Umar ya zame jikinsa da nata, zuwa ya buɗe ɗakin ya koma inda take ya ce, please kar ki bari antinmu ta gane halin da kike ciki, za mu yi waya anjima, bari na tafi. Banza ta yi da shi, shi kuma ya tashi ya fita. Sosai ya ba Fati haƙuri kafin ya bar ɗakin, duk da dai ya ga ba canji a tattare da ita. Yana fita Fati ta ja dogon tsaki ta ce, mayaudari kawai. Sai kuma ta fara rera kuka. Sosai abin da Umar ya mata ya taɓa ta. Kuka kawai take yi ta ce, Allah ka saka min abin da wannan bawan naka ya yi min. Allah na tuba ka yafe min kurakuran da na aikata. Astagfirullah, Allah ka shirye ni shirin addinin Islama. Sosai Fati take kuka, nan take zazzaɓi ya rufe ta. Zazzaɓi mai zafin gaske ne ya kama ta. Muryarta ta dashe sosai, gashi ba ta gani sosai kasancewar ta sha kuka har ta gode wa Allah. A daddafe ta tashi ta fara tafiya da ƙyar da ƙyar ta iya isa babban falo. Tafiya kawai take amma kukan zuci take. Anti Faiza ce ta sauko ta ga yanayin da Fati take ta ce, subhanallah, Daughter, me ya faru haka? Ke da waye? Da gudu Fati ta faɗa jikin Anti Faiza ta fara rera kuka. Kuka kawai take, Anti Faiza ta ruɗe matuƙa. Jan Fati ta kai ta cikin bedroom ɗinta. Amma Fati har yanzu bata daina kuka ba. Anti Faiza gyaran murya ce ta ce, ya isa haka kukan. Ki nutsu ki faɗa min abin da ke damun ki. Sannan kuma ina baƙon da kika ce min ya zo ɗazu? Fati, ki min shiru na ce, ki ma Allah ki faɗa min abin da ke damun ki. Me baƙon ya yi miki? Sosai Anti Faiza ta haɗe girar sama da ƙasa ta ƙara cewa, ke ki mun magana, uban me wannan guy ɗin ya yi miki? Wallahi tun muna mu biyu ki faɗa min ko ranki ya ɓaci. Magana Anti Faiza ta daki zuciyar Fati ba kaɗan ba, a zuciyarta take faɗin, ita ma kenan ina ga wani. Ta maida ni mace mara kamun kai. Idan har ta yarda da ni ai ko wani hali ta ganni ba za ta taɓa zargin cewa ni 'yar iska ba ce. Me Anti Faiza take nufi da hakan? Ban taɓa da na sanin rayuwata ba sai yau. Dama haka ake kallon mace mara kamun kai? Ko da ita ba 'yar iska ba ce tana abu na marasa ji. Haka mutane za su yi ta kallon ta a 'yar iska? Allah kai ne shaidata. Anti Faiza ce ta katse mata tunanin ta ce, wato ma kin maida ni 'yar iska, ina tambayar ki kin yi banza da ni ko? Cikin sanyin murya Fati ta ce, ba haka ba ne anti, kawai mun samu rashin fahimta ne ni da shi. Shi yasa kika ganni a haka. Saboda ya ɓata min rai sosai. Bata ƙara shi abin da take son faɗa ba Anti Faiza ta ce, ƙarya kike yi wallahi. Ni za ki maida 'yar iska? Idan har baki faɗa min ba ai idan na kira mamanku ita za ki faɗa mata ko? Miƙewa Anti Faiza ce tana ƙoƙarin kiran waya. Fati riƙe hannunta ce ta ce, please anti, kar ki faɗa mata, kin san halin momi. Zan faɗa miki da ki zauna. Sosai muryar Fati ke rawa. Zama Anti Faiza ce ta ce, ina jin ki, faɗa min me ke damun ki. Kar ki yi tunanin kamar ina takura miki Fati. Ko kaɗan ba takura miki nake ba.
Ke kanki kin san da haka, bana son in ga kina cikin wannan hali ne. Na san halin maza, shi yasa nake guje miki tsoron sharrin su. Fati kallon Anty Fa'iza kawai take sosai, take ƙaunar antinta saboda tana matuƙar jan sa a jiki. Ba kamar mominsu ba. Anty Fa'iza taɓa Fati ta ce, faɗa min mana, ina jin ki. Nan na ajiyar zuciya Fati ta saki, sannan ta kwashe komai abin da ya faru tsakaninta da Umar ta faɗa mata. Anty Fa'iza ajiyar zuciya ta saki sannan ta ce, bai miki adalci ba. Kin ga kuma abin da nake faɗa miki kenan. Kika yi kunnen uwar shegu da ni, har gwara Jidda tana jin magana, ke ce mai hure mata kunne. Ya kamata gaskiya ki gyara, don kuwa girma kike yi, kuma tabbas da gaske yake. Yana ƙaunar ki, ba yaudara ba ce kamar yadda kike tunani. Yana son ki sosai a yanayin yadda kika bar labarinsa. Dole ki yi taka tsantsan da shi. Kuma ina so ki nuna masa kuskurensa akan abin da ya yi miki. Idan ba haka ba, haka zai rinƙa yi miki har sai ran da zai tabbatar da cewa ke ba 'yar iska ba ce. Idan hakan ma ya faru kenan. Ki tashi ki je ki wanke fuskar ki, sannan kuma ki je ki yi breakfast ɗinki. Bana tunanin kin yi. Gashi yanzu har 12 ta yi. Anty, na ƙoshi saboda ya kawo min abinci na ci ɗazu. Please paracetamol kawai za ki bani. Maybe in na yi bacci na ji daɗi. Anty Fa'iza miƙewa ta ce, bari na je na ɗauko miki. Zan ba wa Arif ya kawo miki, ki tabbatar kin sha saboda kar zazzaɓi ya kama ki da ciwon kai, kin ji? Kwanta ta a kan gadon tare da lumshe idanuwanta kamar an ce Anty Fa'iza ta fita. Wayar Fati ta fara ruri. Tana duba sunan ta ga sunan Umar ne bayyana a kan sikirin ɗin wayar. Tsaki ta ja sannan ta yi rejecting ɗin kiran. Tana yin rejecting ya ƙara kiranta, a silent ta saka wayar ta cillar da ita. Sosai Umar yake ba ta haushi don a halin yanzu ta tsane shi. Tsana ba 'yar kaɗan ba. Lumshe idanuwanta ta yi ta ji ana knocking ɗin ƙofa. Cewa ba da umarnin a shigo ta yi. Don ta san magani ne Arif ya kawo mata. Yana shigowa ya ce, Anty, wai Ummi ta ce ki tabbata kin sha. Gashi bari na miƙo miki ruwa a cikin firij. Kawai Fati ta ce don kanta ya fara yi mata ciwo ba ɗan kaɗan ba. Tana shan magani bacci ya awon gaba da ita. A ɓangaren Umar kuwa hankalin shi in yayi dubu to ya gama tashi. Sosai ya shiga tashin hankali, ya rasa me zai yi ya ji daɗi. Safa kawai da Marwa yake ta faman zabga a cikin makeken falonsa. Sosai ya kasa nutsuwa, aƙalla ya kira ta ya fi sau 100. Ya tura mata message ya fi ƙarfin 40 amma duka babu amsa. Yana cikin yanayin ne Jafar ya shigo, tunda ya ga yanayin ogansa ya san lalle ba lafiya ba. Yana ganin Jafar ya saurin ƙarasawa wajensa ya ce, yauwa Jafar. Please zo ka je min gidan su Fati wacce aka nuna mana gidansu tare da kai. Please ka je yanzu ka je ka ga a wane hali take ciki, please kar ka nuna mata cewar ka ma san ni, je ka kawai. Ka ɗauki ɗin waccan motar kawai please, duk yanda kuka ka kira ni ka faɗa min kafin ka dawo. Umar magana kawai yake ba tsayawa don kuwa sosai hankalin shi ya tashi. Sosai Jafar ya yi mamaki, to me kuma ya haɗa su haka, cewar zuciyar Jafar. Yana cikin tunani ne Umar ya ce, ka yi sauri ka je mana, me kuma kake jira? Ka je kawai, ina jiran ka. Haka Jafar ya saka kai ya fice, bai zarce ko ina ba sai gidan su Fati. Da ƙyar ya samu gate man ya bar shi ya shiga. Yana shiga ya samu aka yi mai sallama da ita. Zuwa aka yi aka sanar mai ba ta jin daɗi, yanzu haka ma bacci take. Godiya ya juya ya shiga motarsa, yana shiga ya kira ogansa ya shaida masa abin da aka ce mai. Umar cewa ya yi, tsaya ka ce kana son magana da ita ne, magana mai muhimmanci za ku yi, don Allah. Kar ka fito a gidan sai kun haɗu, don Allah Jafar kai min wannan alfarmar. Oga ai ka wuce haka a gona, bari na ƙoƙarta maka, cewar Jafar. Yauwa Jafar, godiya nake. Katse wayar Umar ya rungume hannunsa a ƙirji. Zafi kawai yake ji a cikin zuciyarsa. Jafar haka ya ƙara aikawa, still amsa ɗaya ce. Jafar ya ce, Baba ku yi haƙuri don Allah. Ina ta saka ka aiki, in ba damuwa ka ce ina neman izinin shigowa cikin gidan, ka yi haƙuri. Ba komai. Ba komai, cewar Baba mai gadi. Mai ba shukoki ruwa haka ya ƙara shiga shaida Anty Fa'iza cewar baƙon da ke neman Fati Ya ce idan ba damuwa yana neman a mai iso ya shigo cikin gidan. Anti Fa'iza ta ce ya shigo mana, ba damuwa. Haka Baba ya je ya shaida a Jafar. Jafar godiya ya yi. Godiya ya Baba ya ciro 10,000 ya bashi. Godiya Baba ya ta zabga mai yana mai fatan alkhairi. Jafar shiga ciki ya yi, ya shiga main falo ɗin. Zama ya akan kujera, zamansa ke da wuya sai ga 'yar aiki ta kawo masa drinks da snack kala-kala. Tafiyar aikin ke da wuya Anti Fa'iza ta shigo cikin sakin fuska. Anti Fa'iza ta tarbe shi. Sannan ta ce, gashi kuma ban shaida ka ba. Sosa ƙeya Jafar ya ce, dama ni friend ɗin Fati ne na school. To shine na ji labarin ta zo Abuja, shine na ce bari na zo mu gaisa da ita. Sai kuma aka ce ba ta jin daɗi. Na ɗauka ko ba ta son fitowa ne ta ce min haka. Shi ya sa na ce a min iso na shigo ciki na ji gaskiyar lamari. Anti Fa'iza ta ce ayya, ba haka ba ne friend ɗin daughter, wallahi ba ta jin daɗi sosai. Zazzaɓi ne ke damunta da ciwon kai mai tsanani, amma bari na duba maka ita na ga ko za ta iya tashi sai ta zo ku gaisa. Miƙewa ta ta shiga ciki don zuwa ɗakin Fati. Tana nan inda take baccin wahala kawai take. Jafar ko Anti Fa'iza tana ficewa ya ɗau waya ya kira Umar ya shaida masa yanda suka yi da Anti Fa'iza. Sosai hankalin Umar ya tashi ya ce in kun gama da antinta ka taho kawai ka amso min namba Anti Fa'izan daga nan please. Ba ka da damuwa, insha Allahu zan yi abin da ka ce. Anti Fa'iza ce ta taho ta ce wallahi har yanzu bacci take. Kuma ka ga ba daɗi na tashe ta. Jafar ya ce ba damuwa antin, bari na je. Anti, in ba damuwa nambar ki zaki ban. Haka Anti Fa'iza ta bashi nambar tata. Idan ta tashi a yi mata sannu, cewar Ja'afar. Zaro kuɗi ya aljihunsa, shi kansa bai san yawansu ba, ya ajiye a kan center table. Ya ce gashi a siya ma yara sweet. Bai tsaya jiran amsar ta ba ya fice da amsar ta ba ya saurin ficewa daga falon. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.